Tambaya yana tambaya cewa ɗan bidiya dai ba abinsa sallah. To amma wai laifin bidiya ya kai laifin kisan kai ne? In laifin bidiya bai kai laifin kisan kai ba, to ga sahabbai sun bi mai kisan kai sallah. Saboda haka su suna gani laifin kisan kai ai yafi na bidiya. Tunda ko sahabbai ba su daina bin mai kisan kai sallah ba, to shikenan dan bidiya ko shi ya mafi cancantan a bi shi, saboda bidiya ba ta kai kisan kai ba. Ba shakka da yawa daga cikin malamai, musamman marasa tsantseni, musamman ma waɗanda suke ba da ƙofa ga mutane 'yan bidiya, suna faɗan haka. Ai Hajjaji bin Yusuf ya kashe mutane, amma sahabbai ba su daina bin sa sallah ba. Wanda haka suna ganin ba wani dalilin da zai sa a ƙibin ɗan bidiya sallah. To sai ku gaya musu bidi'a to tafi kisan kai. Bidi'a ta fi komai, abin da yake gabanta shirka ne. In ma muka yi mata fassara, ita ma ɗin duk tafiya ɗaya. Abin da ake nufi bidi'a da ya ƙara wani abu a cikin addini. To wa ka ƙara wa? Ka ƙara wa Allah ne? Mutum ya zama kafiri. Ko ya ƙara wa Annabi Muhammadu ne? To a zaɓa. Mutum ya ƙara wa Allah ne cewa Allah fa baka cika ba, barin cika maka, ya zama musulmi ko ya zama kafiri? Ko kuma ya ƙara wa manzan Allah, manzan Allah ya ɓo. To wannan ita ce cikakken fassarar bid'a. Amma ka jana wani kwalo-kwalo ana inda inda kawai ana rufawa ne. Saboda haka bid'a in dai ta tabbata bid'a ne, ba zunubin da ya kai ta. Ɗaya kenan. Abu na biyu, sun ce ana bin Hajjaju, dole ka ba Hajjaju saboda tsoron rayuwa ko cin mutunci ko walakanci. Ka gaya musu Abdullahi dan Umar da ya matsa wa Hajjaju da challenges, wane ne ya sanadiyar mutuwansa? Hajjajin hanyar da ya bi sai sa aka samu mashi mai dafi da ya zo wuce sai aka cangula mushi Hajjaju. Saboda hakan kana tsoron haɗuwa da matsala za ka fi sallah daga baya. To sannan matsalan Hajjaji ba tauhidi ba ne, ba bidi'a ba ne, tsabagen barna ne kawai. Wannan kuma yana da sauƙi akan mutum ya cewa annabi na maka raddi, man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu. To mu fassara shi da fassara da tafi ƙarfi mana. Duk wanda ya kirkiro wani abu ba bid'a ba kenan, to ya mayan mana da martani, in ji annabi. Ya ce mu ba mu iya ba, wanda aka bid'a kafirci. Amma an yi mata da fassara sama sama sai ku dinga ganin ta kaman wani abu ne. A Qur'ani ne da kanshi ya ce la tuqaddimu bayna yaday Allahi, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Kar ka wuce gaban Allah. Dan bidiya ya wuce gaban Allah, ya ce Allah ma dungurungun bai iya ba. Kar ku wuce gaban manzon Allah, ya ce manzon Allah. To malamai da yake wasu Allah ya sa musu raunin aƙida kuma suna son su raunana mutane, ya su dinga nuna ka bi dan bidiya sallah ba komai. A'a, da komai, da komai. Ya zo cikin wani athar yana cewa Aballahu an yaqbala amala sahibal bid'ati hatta yada'a bid'atahu. Allah ba zai karɓa aikin dan bid'a ba. A wani athari ya ce yakhruju min ad-dini kama takhruju sha'rat min al-ajin. Irin waɗannan wa'azi na Sheikh Ismail Idris mu yanzu ba ma iya faɗa ne ko? Yasa kuke raina maganan bid'a. Dan bid'a yana fita a musulunci kamar yadda ake cire zare a kwababban gari. Ba komai a jikin shi na musulunci sai suna. Saboda haka ka gaya musu haka. Eh, ka gaya musu haka cewa Hajjaji bin Yusuf in an bi sallah wataƙila tsoro, sannan kuma ma abin da yake bai shafi aƙida kai tsaye ba. Amma wannan ya zo ya ce yana da abin da ya fi Alƙur'ani, ya ce yana da duk abin da ya karanta yana daidai da annabawa, wato ya fi 69 kenan mana wani. To ina sallarsa kuma, ina azuminsa kuma, ba dodorudo ba ne wannan. Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu.